Bismillahir Rahmanir Rahim. Masifaffiyar ƙauna kashi na 38. At this point gabaki ɗaya kasa magana elders ɗin suka yi. Sai ta yi ne da ta iya buɗe baki ta ce, "Ayoka, are you okay? Abi, you are high, you are high ne? How you ever seen a gida a gidan nan tunda kika girma an kawo mace ne mai aiki, bayan we all know that Oluwo Chief Prince forbid that." An ya ce kuma duk da aka yi hakan sai destiny gidan nan ya canza. Then how do you expect us to believe what you are saying? Da sauri ta ce, "I swear, Mom, Dad, I'm not lying. This errand boy, he actually come in disguise as namiji. Ni ban san ma lokacin da Tobi ya gane mace bane ba. And tun yaushe he has been keeping her with him ba hiding ba, ba tare da kun sani ba? Ni sai yau ma da na zo ne ɗazu da safe kafin ya dawo daga jogging na ganta." A hankali ta ɗan yi shiru, sai kuma kamar munafuka ta ce, "That is not all ma." Ta sake yin shiru kafin a hankali ta ce, "I think he has been sleeping with the girl, Dad, and yana son ta. Shi ya sanya yanzu ma bana gaban shi, ni da Tobi ke so sosai, har ya mini ma alƙawarin aure." Ta sake fashewa da kuka sosai. Ganin duk sun zauna suna kallon ta sun kuma kasa motsi yasa cikin kuka sosai ta ce, "Ku tashi ku je ku gani, wallahi ba ƙarya nake ba. Tana room ɗin da ke opposite his own a upstairs ɗin shi. He was even the one that put her to sleep. Ku tashi ku zo mu je ku gani." Ta yi magana tana tashi ta fice. Duk suka tashi a gabaki ɗayansu, har da su Dami ɗin suka bi ta. Har flat ɗin Tobi suka yi sama, har gaban ɗakin da Fatima ke ciki. Ta kai su, sannan kuma ta tsaya ta kalli baban Tobi da kuma babanta ta ce, "Open the door and see Daddy." A hankali baban nata ya matso, ya kai hannun shi da har rawa yake yi ya murza door ɗin, handle ɗin da yake Tobi ɗin ya sa ta bacci. Yau bata rufe kofan ba ma. Har wani limshe ido uba ɗin yayi don bai san ma ya gaskata abin da Ayoka take cewa, dan shi yayi Otun ya buɗe kofan. Ihu Mom, Dami ta yi da Kinde suka saki ba na wasa ba. Mom har tana ma neman ta faɗi, yaran suka tare ta. Ihu da ta ji ne da ya ratsa kunnuwanta ya sa ta buɗe idanunta a hankali da ke cike da bacci sosai, tana kallon saman ɗakin. Wani irin ihun Otun ɗin yayi cike da baƙin zuciya. "Guard, guard, guard!" Jin ihu da ke cike da fushi ya sa baccin da ke idanun nata suka washe tas. Ta buɗe idanunta ta juyo da kanta. Ganin Oba mai martaba da wazirin shi da kuma maman Tobi da yayyen Tobi ɗin da Ayoka tsaye a bakin ƙofa ya sa ta wani sauka daga gadon a tsorace. Ta zube a ƙasa alamun gaisuwa, ita shafta mamanci a macenta suke ganinta. Wani irin shiga ɗakin Otun ɗin yayi a zuciya, babu wanda ma ya attempting na hana shi, ya ɗago ta da hannu ɗaya. Bai yi wata wata ba ya gaura mata mari cikin ihu ya ce mata, "How dare you? How dare you lie to us? How dare you?" Ya sake kai mata wani mara lafiyayye na biyu da ya sa ta ji kamar ta haukace. Shaƙe mata wuya ya ce mata, "Who are you, boy or Khalid or whatever your name is? Who the hell are you?" Kasa magana ta yi sai kuka, tana zaro ido, cikinta kuma na ɓari. Wani irin bugata da bangon wardrobe ɗin ɗakin yayi, sannan kuma ya ƙara ɗago ta sama ya shaƙe ta ya ce mata, "Who sent you to our kingdom? What is your mission? Who is your master? What have you done to our son?" Daidai lokacin guard da sun fi kusan 50 suka zo wajen. Ganin Otun da kan shi ke duka ya sa head guard ɗin da vest yaran shi guda 10 suka shiga sakinta. Sakinta Otun ɗin yayi tana kuka sosai ta makale a bango, ya ce mata, "Beat this boy or girl until he or she confess who she is and what made her to disguise herself and come to this palace. Beat the hell out of her out." Ya koma baya, wani irin duka suka shiga mata, ana tambaya ta wace ce ita, tana kasa magana sai kuka suka fasa mata baki, fasa mata kai da jiki wai, amma ta kasa magana har finally ma ta sume. Cikin fushi Otun ɗin ya ce, "Lock her up in the dungeon, dark prison ɗin ƙarƙashin ƙasa, underground prison. Ta farfaɗo gobe a ci gaba da har sai ta faɗi waye ya turo ta, sannan kuma a kashe ta." Ɗaukar ta suka yi a some aka fice da ita. Mai martaba da bai ce uffan ba ya fara juyawa ya fice, sannan sauran duka suka bi shi. Kafin ka ce me, news ya cika gidan cewa ashe boy mace ne. Gidan ya kace me.
Yanda ya ji gaban shi na faɗuwa ya sa kawai ya ji ma yawon a motar baya mai daɗi. Ya karyo kwana ya dawo, ko da ya hon ya ga ba a buɗe mai ba. Babu gateman ko da ɗaya a gidan, which is usually. Ganin ya gaji ne da zama yana jiran gateman su dawo daga ko ina ma suka je su buɗe mashi ya sanya ya sauko ya kashe motar. Ya wuce ya shiga ciki yana tafiya a hankali. Babu guard ɗaya a ɓangaren fadan, hakan kuma ya sa da saurinsa ya wuce, cikin ran shi na bashi akwai abin da ke faruwa. Yana shiga ɓangaren su ya hango mom, dad, ta yi Kande, Dami da Otun da kuma Ayoka a tsaye a gaban flat ɗinsu. Suna a tsaitsaye, ga guard an cika gidan gabaki ɗaya. Ana hayaniya, duk ana kallon shi kamar na direba. Kamar na direba don haske, ko ina kamar rana. Haka nan kamar ba dare ba don haske. Ko ina kamar rana, hakan ya sha jinin jikin shi, duk da dai hakan bai fasa tafiya ba. Haɗa ido suka yi da dad ɗin shi, kallon da baban nashi kaɗai ya mai yasa ya gane da wani abu, tun da yake ƙarami baban nashi bai taɓa mai irin wannan kallon ba. Kawai sai ya ɗauke kai, instead of ya je wajen su ma sai ya wuce su yayi kamar bai ma san su ba. Wani irin tsawa uban nashi ya daka mai, "Come back here, Oluwatobi Tajuddin." Cak ya tsaya don bai ma taɓa jin baban nashi ya kira full name ɗin shi a haka ba, iyakan shi dai Tobi ko kuma Oluwatobi ko kuma son. Cak ya tsaya, sai kuma ya juyo ya dawo a hankali ya taka har gaban baban nashi. Babu tsoro ko ɗaya ya tsaya ce, "I'm here, Dad." Wani kallo baban ya mai, shi ma ya kalli baban ba tare da ya sauke idanun shi ba. Cikin azababban fushi baban ya ɗaga hannu ya kwashe Tobi da wani kyakkyawan mari da ya sa fuskar shi ya ɗaya ɗayan gefen ya tsaya cak a haka a tare da ya da a haka ba tare da ya dawo ba. Marin da aka ga sarki ya ma ɗan nashi, favorite son ɗin shi this whole world, ya sa guard suka shiga watsewa. Cikin fushi sosai dad ya ce, "How dare you, Toby? How dare you, son? Someone broke the law of this house. Ka sani sannan kuma kai shiru kai accommodating that person. Are you okay to ta ko ta maka magani ne?" Shiru ya bai ce baban nashi komai ba, kuma bai ɗago kanshi sama ba. "How dare you hide a girl in your flat bayan ka san Oluwo forbids that a to Oluta Watobi?" Baban ya sake kuma daka mai wata irin tsawa, fushin da kuma da wuya kaga baban nashi yayi. Sai a lokacin Tobi din ya dawo kanshi a hankali, ya zuba jajayen idanun shi akan na Ayoka. Da a hankali ya ga ta saukar da kanta a ƙasa. "Oluwatobi," baban ya sake daka mai tsawa yana kiran shi, da ya sa Tobi ɗin a hankali ya juyo da kanshi ya kalli baban. Mai martaba ya ce, "Me yasa ka ɓoye mace a gidan nan bayan ka san bai halatta ba? Boka Oluwo ya hana. Why did not you hide, sorry. Why did not you hide her all this while without telling me?" Kin magana da yayi yana dai kallon baban nashi. Haka ya sa maman da ta fara kuka ce, "Tobi, Tobi, will not you answer your father? Eh, Tobi?" Kallon baban nashi yayi da wata irin dakakkiyar murya ce, "You want to know the truth, Dad?" Da sauri cikin fushi baban ya ce, "Yes, Tobi, I want to know. Ina so na san dalilin da yasa ka ɓoye ta. Duk da dai ka san prophecy da ke nan a ƙasa na kan idan an ɗauki mace aiki a gidan nan. Why did you hide her, Tobi? Talk." Shi ma cikin ihu ya amsa baban nashi ihun da ya masa gidan gabaki ɗaya ya ce, "Because I love her. I love her, Dad. I love that girl, Dad." Baya mom ɗin ta yi za ta zube a ƙasa, ta ɗaura hannunta aka ta ce, "Mogbi ya faru ya ƙare, shi kenan sun gama min da ɗana. An shigo har gidanmu ƙarƙashin kwanonmu an kuma wanke an ba ma ɗanmu ya sha. Oloru Oloromu shiga mun shiga uku." Ta hau ihu da kuma sambatu da yarbancin da ya sa Tobi ya ɗauke kanshi daga kan maman. Ya kalli baban ya ce, "Yes, Dad, I love that girl. And I hide her from all of you because I want to protect her." Hannun baban ya ƙara kaiwa zai mare shi, da sauri Otun ya riƙe hannun nashi ya ce, "No, don't slap him again. Calm yourself down. Kar ka ji ma ɗanka ciwo." Cikin fushi da fisge hannun nashi daga na wazirin ya ce, "Otun, ka bar ni da shi mana, this disturbing child da Allah ya bani. Are you sick or what, Tobi? Yarinyar da bamu san waye ita ba, ko waye turo ta ba, yarinyar da ubanta kana ji ya ce shi ba yar shi bace, ita bad luck ce, shi ya sanya ya biya bashi da ita. Yarinya mara galihu wacce kuma bata gaji sarauta ko jin daɗi ba.
Uwa uba yarinyar da ba yaran mu ba, Yoruba girl ba. Shine kuma zaka ce min kana so? Gyaɗa mashi kai ya sake yi a dake ya ce, "Yes, Dad, I love her. I love Zara, Dad, and I want to marry her and make her my legal wedded wife. Deal with it." A lokacin mom ta tashi ta zo ta kama gaban rigar shi cikin fushi da kuka kuma ta ce, "Toby son, wake up. Baka san me kake cewa ba ne? Gobe za mu kira Oluwo ya cire sihirin da ta maka a jiki." Taɓa baki ya ce, "Mom, you think I'm under the influence of jazz? Ku ne dai da kuka kai imanin ku da boka ke jazz ɗin. That innocent girl know nothing of such. I love her very much and I will marry her. What kind of this distrust love is this? Wannan wace irin masifaffiyar ƙauna ce haka? Ka ko san me kake cewa, Tobi? Kai da zaka zama sarki ka yi mulkin gidan nan shine zaka ce kana son baiwa ƙasƙantacciya kuma mara daraja, 'yar biyan bashi, wacce kuma ba yaranka ba ma? Ka taɓa ganin sarki ya ba ma ya ba wa ya ya ka taɓa ganin sarki ya auri baiwa wacce kuma ba yaran shi ba?" Bai ce wa maman tashi komai ba, kawai da ya wuce zai tafi abin shi. Cike da zuciya Dad ya ce, "Zan sa a kashe yarinyar nan har lahira. Ko ma da wani kalar sihiri ne ta zo gidan nan, to yanzu dubunta ya cika. Har lahira za ta tafi wallahi." Cak Tobi ya tsaya, sai kuma ya juyo a hankali ya kalli uban nashi ya ce, "I swear by Allah, I swear by Allah that just know this. If you kill that Nima, if you kill that, you just know this. If you kill that Nima, you will kill me. Just say goodbye to me, don a gabanka zan kashe kaina, nima na aika kaina lahira." Yana ƙarashe magana ya wuce a zuciye flat ɗin shi. Ayoka ta wani irin roshe da kuka ta tsuguna a gurin jin magana da Tobi ya da gaske yanzu Tobi baya son ta. Maman shi ma kuka, jikin yayan nashi yayi sanyi don sun ga wannan matsalan ba kalar kowace matsala bace ba da suka saba gani. Otun da ya kasa motsi Oba ya kalla, sannan ya nuna mai Ayoka ya ce, "Take this girl home. She need rest. We will talk tomorrow." Gyaɗa mai kai Otun ɗin yayi, ya tsuguna ya kamo Ayoka da ke wani irin kuka kamar ranta zai fita ta ce, "Dad, idan Tobi bai aure ni ba, wallahi ni ma mutuwa zan yi. I will die, Dad." Sakin uban nata ta je ta kuma rungume mai martaba tana wani irin kukan da ya jiran shi ya yi tsumu sosai. Ta ce, "Dad, I love Tobi. Idan ba ku aura min Tobi ba, Dad, zan mutu. Wallahi ina son Tobi. He is the only boyfriend I have. I love. I don't talk to anyone, any man. Wallahi idan ban auri Tobi ba zan mutu. Wayyo Allah na, Mommy." Ta sake sakin Daddy ɗin ta faɗa jikin mom da ta zube a wajen ita ma tana hawaye. Ta ce, "Mommy, tell Toby to love me, not that girl, Mommy. Ko kina so na mutu ne nima?" Cikin kuka mom ɗin ta girgiza mata kai. Ayoka ta sake tashi ta runguma Dami ta ce, "Aunty Dami, na san ba kwa shiri da Toby, but for my sake tell him to love me. Kin ji, Aunty Dami?" Yau duk iskancin Dami sai da ta ji Ayoka ta ba ta tausayi. Wannan wani irin masifaffiyar ƙauna Ayoka ke ma Toby mate ɗinta kuma? Ita ta san Toby has never loving Ayoka. She just sees her as one of them. Kamar 'yan uwan shi ne, but ina Ayoka love Toby like hell. Ganin yadda take kuka ne ya sa Waziri da jikin shi ya sanyi sosai ya kama hannun nata ya ce, "Let's go, stop crying, okay, prince?" Da ƙyar baban nata ya lallaɓa ta, ya ja ta zuwa mota ya sa ta ciki suka wuce gida. Shi kuma mai martaba ya tsuguna ya ɗaga matar shi ta dawo kamar zarariya ta ce, "Honey, which kind of crisis ke shirin faruwa haka?" Bai ce mata komai ba, ya kalli sauran yaran nashi ya ce masu, "Let's go inside." Wucewa suka yi duk suka shiga ciki, ya umarci kowa da ya je ya kwanta. Tun da ya shiga ɗakin shi ya tafi sama da gudu, duk da dai sun tun kafin ma ya shiga jikin shi ya bashi that ya riga da ya sa an kulle ta. Ɗakin ya shiga ya tsaya cak yana kallon jinin jikin jinin da ya gani a ƙasa yana yi mata yana ya miƙa hannunsa tare da dafa bango don jiya yana neman ya faɗi ma. Rintsa idanun shi gam yayi, sannan kuma ya ɗan ji dama dama. Ya daɗe a haka sannan kuma ya buɗe idanun nasa suka yi ja da suka yi jajir ya fito ya sauko ƙasa. Zama ya kan kujera yana zaune nan har ƙarfe 3n dare yayi. Bai rufe idanun shi ba sannan kuma ya tashi ya buɗe ƙofa ya fito. Head guard ya gani gaban ɗakin nashi. Kafin head guard ɗin ya magana ya ce, "Ina aka kai boy?"
A natse head guard ɗin ya sauke kanshi ƙasa ya ce, "Mahaifinka ya hana ni na sanar da kai." Shiru ya, idanun shi suka jajir, bai san yayi faɗa ko bai san yayi faɗa ko hayaniya, don ya san ba zai kai shi ko ina ba. Haka yasa ya ce, "Come inside." Shigowa head guard ɗin ya mai da ƙofa ya rufe. Tobi ya kalle shi jajayen idanun shi ya ce, "I'm begging you, ka faɗa min inda aka kai ta, just tell me, shikenan abin da nake so ka yi." Shiru head guard ɗin ya tare da sake sauke kai. This is the first time Prince ke begging ɗin shi haka ba gently kuma. Tobi ya kamo hannun shi ya ɗaura akan ƙirjin shi. Murya can ƙasa ya ce masa, "Can you feel yadda zuciyata ke bugawa? Ka taɓa soyayya? Ka taɓa jin haka nan Allah ya jarabce ka da son wani? Wallahi wani abu zai iya samu na in ban ganta ba. Please help me, head guard, and I will be indebted to you forever." Ya ƙarashe magana a hankali da ya sa head guard ɗin ya ɗago kai ya kalle shi a hankali ya ce, "Okay, I will help you, I'm coming." Ya magana ya juya ya fita daga ɗakin, sai kuma can ya shigo ya bashi wasu key ya ce, Tana ƙasa. Use this key ka shiga, take torch and go. Ka bi ta ƙofar kicin ɗinka. Then many people are watching you." Gyaɗa mai kai yayi da sauri ya wuce yana tura key a aljihun wandon shi. Sannan ya ɗauki wata 'yar torchlight da yake da shi ya bi ta ƙofar kicin ɗin ya fita. Yana tafiya a hankali ne da sauri da sauri yana ganin guards yana kauce musu. Har ƙasa wurin prison ɗin ya shiga, bayan kuma gidansu ne gabaki ɗaya. Bayan gidansu ne gabaki ɗaya da yake gidan kamar an anguwa ne guda. Can bayan na nan kamar na daji daji ne, amma kuma duk part of the gidan dai ne. A nan ake kulle masu laifi tun zamanin kakannin kakannin shi. Yanzu kwata-kwata ma ba a kulle mutane a wajen, bai sanya aka yi Dad ya ce a kulle ta a wajen da ba a amfani da shi ba na shekaru. To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na da na tuna